بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna sauraron mu tare da kallon mu ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na ainihin makarantarmu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Yanzu da muke magana, ƙarfe 10 na safiya ta ranar Asabar ta wuce, wadda ta daidai da 24 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1434, wadda ta daidai da 31 ga watan Agusta, shekara ta 2013. Wannan wa'azi da kake kallo da saurare da kuma wannan lacca yana da wani dogon tarihi. Na daga cikin dogon tarihin shine gayyata ce wadda na samu kusan watanni 2 da suka gabata daga 'yan uwanmu Ahlis Sunna matasa na garin Rigacikun da ke ainihin ƙarƙashin Igabi Local Government a nan jihar Kaduna a Najeriya, a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Allah ya saka mishi da alkhairi. Na amsa musu cewa zan yi wannan lacca in Allah ya so, wadda an sa ta 26 ga watan Ramadan ko 27. Kuma Allah cikin iyawar shi ya bani iko na je na gabatar da wannan lacca. Taken laccan ya ƙawatar da ni ƙwarai da gaske, shi yasa na ga cewa wannan lacca ya kamata in zo nan makarantar mu Darul Hadisi Salafiya maimaita ta, kuma in ƙara faɗaɗa ta, in kuma ƙara mata armashi da ƙarin wasu dalilai da tattauna waɗansu bayanai. Sannan kuma wannan laccar, insha Allahu ta'ala, na yi alkawari zan ci gaba da gabatar da ita a mafi yawancin ɓangarorin arewacin Najeriya musamman. Wannan laccar, in Allah ya so, na yi alkawari zan gudanar da ita a cikin garin Makka, a tsakiyar 'yan uwana Hausawa, ba don komi ba saboda na san cewa wannan laccar lallai in ta shafi kowa, to ta fi shafar 'yan uwana Hausawa waɗanda ke arewacin Najeriya da kuma waɗanda ke wasu ɓangarori, musamman ainihin a cikin garin Makka, a anguwannin da Hausawa suka ainihin fi yawa, kamar Shari'a Mansur da ainihin waɗansu anguwanni waɗanda ke kusa da ainihin harami kamar Misfala, Nakasa da Kunkariya da makamantansu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Taken ainihin wato laccartawa, shugaban malamai na ƙasa na ce ko? Shine na ƙasa ne ai, ba na jiha ba. Mataimakin shugaban malamai na ƙasa. Na taken laccartawa shine illar bara da tumasanci da roƙo da maula da bambaɗanci a musulunci. Illar bara da tumasanci da roƙo da maula da bambaɗanci a musulunci. Ita dai kalmar illa kalma ce ta Larabci, amma Bahaushe ya are ta ya shigo da ita Hausa.
Saboda irin ƙarfin da harshen Larabci ya samu yi a cikin harshen Hausa da kuma tasirin shi. Kuma malamai masana ilimin fassara suka ce dukkan sanda wani yare ya ari wata kalma kuma ta samu gindin zama a cikin wannan yaren, don ka zo kakkai wahala fassara ta. Dan dai duk inda ka samu Hausawa ka ce illa, to shikenan sun gane abin da ake nufi shine ta'adi da barna da kuma matsala da kuma haɗarin da wannan abin ke haifarwa. Na haka illar bara. Ita kuwa kalmar bara, to kalma ce ta Hausa wadda ba wani abu take nufi ba, shine roƙo da sunan addini. Shine Bahaushe yake nufi, roƙo da sunan addini. Idan roƙon ba da sunan addini ba ne, Bahaushe baya kiran shi bara. Na haka duk inda ka ji an ce bara, to roƙo ne ake nufi, amma da sunan addini. Na haka za ka ga roƙon ya ɗauki salo iri-iri. Za ka ga almajirai, yara ƙanana, in suna yawo bara ake cewa, saboda almajirai ne waɗanda suke koyan karatun Alƙur'ani, kaga suna da alaƙa da addini, don haka sai a ce suna bara. Idan kaga kutare da makafi da sauran masakai, sai a ce suna bara, domin kalmomin da suke amfani da su kalmomi ne irin na malamai da almajirai. Za ka ji suna cewa a yi dan ƙadiran mamaridan, dan ƙadiran wa maridan, wato a yi dan ƙadirun. Allah shine alƙadir, sannan shi Allah shine almurid. To amma saboda rashin iya Larabci sai ka ji sun ce a yi dan ƙadiran wa maridan. Ina fata an gane. To kaga wannan bara ce, roƙo ne da sunan addini, to don haka sai aka kira ta bara. Da haka duk inda ka ji an ce bara da Hausa, to ana nufin ainihin roƙo wanda ake amfani da wasu kalmomi na ainihin addini. Shi yasa zaka ji yara ƙanana suna cewa maula ta sidi, maula ta balarabe. Zaka ji yana cewa allazi wahidin. Yanzu da Izala ta ƙarfi a cikin musulmin Najeriya ta arewa, har sai ta tasiri akan bara da yara ƙanana suke. Sai ka ji in yaro ya je zai yi bara, sai ya ce assalamu alaikum allazi wahidin. To wannan tasirin Izala ne a cikin 'yan arewa. Allahu akbar. Ina fata an gane. Don haka wannan bara za mu yi magana a kanta, wato bara da sunan addini ko roƙo da sunan addini. Tumasanci kuwa, abin da ake nufi da shi a harshen Hausa shine mutuwar zuciya ta haifarwa da mutum zaman banza, zaman banzan kuma sai ya haifar da roƙo. To kawai shine ake nufi. Tuma shine gashi nan useless, abandoned, wato gashi nan kawai ya mutu, zuciyar shi ta ya yi watsi da kanshi shi kanshi. To shine Bahaushe ke cewa tuma. To tumasanci is an adjective, ana siffanta abin ne, amma sai koma ana kiran shi da sunan abin. Ma'ana mutumin da zuciyar shi ta mutu sai je tuma a ƙofar gidan wani mai kuɗi ko attajiri ko mai mulki ko ɗan siyasa ko ɗan boko. Idan mai gidan ya fito, sai ya ƙara tumasancewa, shine sai ya ƙara takwarkwashewa, ya ƙara kwanciya. Da in yana zaune ne ya miƙe ƙafa shi, da mai gidan ya fito sai zaman tahiya, sai ya kwanta haka. Shine tumasanci. Zuciya ta mutu, kuma ya zo ya jefar da kanshi a wuri guda, kuma yana roƙo da sunan wannan mutuwar zuciya, shine ake kira tumasanci. Kalmar roƙo kuwa dama ita ce asalin kalmar, amma sai Bahaushe ya rinka duban salon da ta shiga, sai rinka kiranta da waɗannan suna, bara, tumasanci da sunansu. Shine tambayar abin hannun wani kawai, tambayar abin hannun wani shi ake kira roƙo. Ita kuwa kalmar maula ita ce kalmar bara. To amma Hausawa sun are ta daga Larabawa, saboda sun ji 'ya'yan Hausawa in suna bara, kamar yadda na faɗi a suna cewa maula ta sidi, maula ta balarabe. To sai ta zama maula ɗin asali abin da take nufi shine mai gidana ne kai, na zo ina roƙonka, shine ma'anan maula, kai mai gidana ne. To amma da yake rashin sanin Larabci, sai aka juya ita kalmar maula ɗin, sai ta zama ita ce kanta roƙon ko barar.
Na haka sai suke cewa maula ta Sidi, maula ta Balarabe. Ina fata an gane. Na haka kalmar maula ɗin, abin da kawai suke nufi da ita roƙo, amma asalinta abin da take nufi, na zo roƙo a wurin ubangidana. Bambaɗanci kuwa ma'anar shi roƙo, amma Fulatanci ne sai Bahaushe ya aro shi. Shine za ka ji an ce wane bambaɗo, ma'ana maroƙi kawai. To maroƙi a ƙasar Hausa ba da sunan addini yake yi ba, yana yi ne da matsayin al'ada ce daga cikin al'adu na ƙasar Hausa da kuma waɗanda suka shafi Hausawa a gidan suna da gidan biki, kuma ba da sunan addini yake ba. Amma saboda tasirin da addini ya wa Hausawa daga baya-baya ɗin nan, sai maroƙa suka koma suka daina bambaɗanci, sai suka koma suna ainihin yin roƙo da sunan addini, sai ya koma ya zama bara. Har ma wani maroƙin sai kaga ya tsuguna gabanka ya ce allazi wahidin. An je gidan suna ko gidan biki, allazi wahidin. Ya maka da nufin raha ne, amma da gaske yake yi. To wannan kalma ta bambaɗanci da Bahaushe ya aro ta da Fulatanci, to bai batta a wannan ma'anar kaɗai ba. Abin da Bahaushe yake nufi da bambaɗanci shine roƙo wanda ya haɗa da kirari. Roƙo wanda ya haɗa da kirari, ana cewa wane ɗan wane, jikan wane, ɗan gidan kaza mai kaza. To shine sai Bahaushe ce ga yana bambaɗanci. Ina fata an gane. Bara da tumasanci da roƙo da maula da bambaɗanci, a cikin wannan lacca tawa na ce zan yi magana dangane da illarsu insha Allahu a cikin addinin Musulunci. Wato waɗannan abubuwan gaba ɗayansu suna da illa, illa tun daga nan duniya har kabari har lahira, illa tun daga wannan rayuwar taka har 'ya'yanka har jikokinka har tattaɓa kunnanka. Waɗannan abubuwan suna da haɗari. Jama'a, kun ji taken laccattawa. Don haka abu na farko da zan yi magana a kai kenan. Gashi nan na kawo maka waɗannan bayanai, yanzu ka ji abubuwan da zan yi wa'azi a kansu. To amma don kada wani ya kuskura fahimtar wa'azina ya ce to su Albani sun koma suna suka dangane da sadaka kenan, don ka san akan yi haka wajen kuskuren fahimta. Abin da wa'azinka ya dosa daban, inda kuma wani zai karkata ya fahimce shi daban. Sai na ware zan yi magana dangane da falalar sadaka, amma da dukiyar halal. Kenan wannan wa'azin nawa baya nuna cewa haramun ne ka ba da sadaka, kuma baya nuna cewa haramun ne kai ka karɓi sadaka. Amma ana cewa haramun ne ka mai da bara ta zaman maka ita ce hanyar rayuwa ko kuma hanyar tara arziki. Amma in wata larura ta kama ka shiga ɗaya daga cikin waɗanda suka halatta su ci sadaka, to in an baka sadaka za ka iya ci. A ƙarƙashin wannan, kun ga na yi ƙoƙarin daidaita tunanin kenan, in nuna illar da ke tattare da bara, amma kuma in nuna cewa sadaka tana nan tana da falala a cikin addinin Musulunci. Sannan insha Allahu ta'ala zan yi magana dangane da falalar kamewa. Kana fama da babu, da talauci, da rashi, da kunci, amma sai ka daure, ka kame, ka ƙara rufa wa kanka asiri a bisa rufin asirin da Allah ya maka. To akwai falala dangane da haka, insha Allahu ta'ala zan yi magana a kai. Sannan abu na huɗu da zan yi magana a kai shine haɗarin roƙo da bara da bambaɗanci domin ainihin tara dukiya. Wato wasu ba su ne don su samu abinci ba, wasu suna yi ne domin su tara dukiya. Da haka za ga akwai 'yan uwanmu da yawa a Legas da Ogbomoso da Ilori da Makka da Madina. Akwai su da yawa a filin Arafa, akwai su da yawa a Mina da Muzdalifa. In an taso aikin hajji za ka gansu suna bara. Amma in ka dawo birnin Kano ko Sokoto ko Katsina ko Zaria, za ka same su da gidaje masu yawa.
Suna ainihin yin barar, suna ainihin turo da dukiya nan gida domin a ajiye musu. Za ka ga daga cikin irin waɗannan mutanen akwai waɗanda suka mai da bara ta zama kamfani. Suna ɗiban 'ya'yan musulmi daga garin Bidda, suna zuwa garin Kwantagora, suna zuwa nan ƙasar Zazzau da Katsina da Kano, suna ɗiban 'ya'ya suna kai su aikin hajji, da sharaɗin cewa waɗannan 'ya'yan za a biya musu, za su je su yi hajji, amma kuma za a daddasa su a filayen Arafa da Muzdalifa da ƙofar Ka'aba, su ne suna bara. Sannan an sanya musu wani ainihin wato manaja wanda shine yake tsaye, idan ya hangi wance ta yi tari sai je karɓe, in ya hangi wane ya yi tari sai karɓe, har da bulala a hannun shi. Idan ya lura cewa wane yana da wani aljihu da yake soke wani abu, sai ga yana tsula mishi, yana horon shi. Duk akwai irin waɗannan, insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Saboda tattalin wannan laccar jama'a, har wani documentation, har kamara na sa na rinka ɗaukansu a wani lokaci na aikin hajji jama'a, saboda tattarawa da ire-iren waɗannan bayanan. 'Ya'yan Hausawa ne, Hausawa ne, matan aure ne, ƙarti ne, wasunsu ma sun san mu, don akwai wata da ta san ni, wadda ta hange ni da lasifika ta ina wa'azi a ainihin daidai wurin jifan shaiɗan, sai ta karce a guje, gudu na fita hankali. Ce na zo na tambayi sauran almajiran, sai ta ce ta san ka ne, ita 'yar Zaria ce. To kun ga duk irin wannan, shi yasa za a gansu da niƙabi. Allah Maɗaukakin Sarki kiyaye. Sannan dan kar ka fahimci cewa fa haramun ne cin sadaka ga kowa da kowa, za mu tattauna wata matsala mai muhimmanci. Ita ce wanda duk ke zaune ba cas ba as, bai roƙa ba, bai yi bara ba, bai ƙallafa ran shi ba, sai aka kawo dukiya aka ba shi kyauta ko sadaka, to in yana buƙata babu laifi zai iya karɓe. Shari'ar Musulunci bata haramta ba. Sannan daga ƙarshe zan yawaita magana insha Allah game da halarcin bara, sannan kuma in cike laccatawa game da falalar neman halal, amma ta hasken ilimin addinin Musulunci. Halal tana da falala, ka neme ta ya kai ɗan uwa musulmi, amma kuma lallai ka san cewa wajibi ne ka je a koya maka mai Allah ya ce, mai Annabi ya ce. Don haka wa'azina zan faro shi daga Suratul Baqara, wadda ita Suratul Baqara ta sauka ne ainihin a garin Madina. Gari na Madina gari ne na kwamacalar ƙabilu. Kaga dai akwai Larabawa Ƙuraishawa zalla, su ne su Annabi da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, waɗanda waɗannan asalinsu muhajirai ne, amma sun waye gari su ma sun zama a Madina suke. Akwai waɗanda suke Larabawa ne ba Ƙuraishawa ba, su ma muhajirai ne, kama Ash'ariyawa su Abu Musa al-Ash'ari daga Yaman suke, da kuma Dausawa su ne su Tufailu da su Abu Huraira. Akwai waɗanda suke kuma asalinsu Larabawa ne ba Ƙuraishawa ba ne, kuma su ba 'yanci rani ba ne a garin Madina. Su ne ƙabilar Ausu da Khazraj, wato Ausawa da Khazrajawa. Ausawa ba Hausawa ba, Ausawa da Khazrajawa. Akwai su a Madina, su ne su Jabir, su Ubadatu bin Samit, su Anas dan Malik da makamantansu. Allah ya ƙara musu yarda. In ka dubi Madina ta ɓangaren abin da ya shafi addinai, akwai musulmi, su ne Annabi da sahabbai muhajirai da Ansarawa. Idan kuma ka ainihin koma ɓangare guda, za ka ga akwai Yahudawa da Kiristoci. Sannan a tsakanin musulmi da ainihin Kiristoci da kuma Yahudawa, akwai wasu waɗanda ke kai da komo, su ne munafukai. Sama da su shine Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga makircinsu. Sannan ka dawo ka dubi Madina ta wani ɓangaren kuma, za ka ga cewa Madina babban birni ne na ainihin kasuwanci, domin duk wani kasuwanci sai da ya zama ana yin shi ainihin a Madina. Sannan kuma duk wasu nau'i na 'yan kasuwa suna ainihin tahowa daga mafi nisan wuri, suna zuwa suna raya ainihin wato kasuwancin Madina.
Akwai manya-manyan kasuwanni waɗanda ke ci yau da kullum, akwai kasuwannin mako, akwai kasuwannin wata, akwai kasuwanni na kwata, wato kasuwanni na bayan watanni 3 ko 4, akwai kuma kasuwanni na shekara. Sa'an nan kuma akwai kasuwanni waɗanda yanayi ne yake haifar da su, kamar lokacin aikin hajji da makamantansu. Akwai kasuwanni na lokacin kalankuwa, wasu bukukuwan shekaru da sauransu. Don haka Madina birni ne na kasuwanci. Ta wani gefen kuma in ka dubi Madina, Madina cibiya ce ta ainihin agricultural development. Akwai harkar noma da ainihin harkar ruwa da haɓaka abubuwa na arziki da ke ɓuɓɓugowa daga ƙasa. Duk wannan Madina ta ɗauki irin wannan salon. A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akwai duk waɗannan nau'uka. Wasu sahabbai manoma ne, wasu sahabbai 'yan kasuwa ne. Sama da su akwai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Annabi duk ya yi waɗannan ɓangarorin. Annabi ya yi kasuwanci tun yana ainihin Makka, ya dawo ainihin Madina, ya ci gaba da harkar kasuwanci, amma ba kai tsaye ba, ta hanyar ana juya mishi dukiyar shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. A ƙarƙashin wannan, Suratul Baqara tana ɗauke da duk waɗannan abubuwan da na faɗi. Ta sauka ne a garin Madina farko-farkon isowar Annabi da sahabbai. Zan karanto mana aya ta 267 a inda Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum." Ya ku muminai, ku ciyar, ku ba da sadaka daga mafi tsarkin abin da kuka tsururuta. Ma'ana kasuwancin da kuka yi kuka ci riba, aikin gwamnati da kuka yi kuka tara kuɗi, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa kuɗi ba ku ciyar, matuƙar kun san cewa dukiyar mai tsarki ce. To yanzu wannan aya tana alamta mana ashe ba a yin sadaka sai da dukiya wadda take ta halal. Ibn Mas'udin ko cewa ike yi, ya kai mumini, duk inda ka ji Allah ya kira ka da wannan suna a Ƙur'ani to ka natsu, ya ayyuhal ladhina amanu. Me yiwa alheri ne Allah zai nuna maka, me yiwa sharri ne Allah zai kwaɓe ka. To dai Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum." Ya ku muminai, ku ciyar daga mafi tsarkin dukiyar da kuka nema ta hanyar kasuwanci ko kuma aikin gwamnati. Daga cikin sahabbai, Abdullahi dan Abbasin ya fassara wannan aya da wannan fassarar. Daga cikin tabi'ai akwai almajirin shi Mujahid, ya fassara ta da wannan fassarar. Al'imamu Ibn Jarir Tabari a cikin littafin shi Kitabu Tafsiri, a nan ya ruwaito waɗannan fassarori da isnadi ingantacce, cewa abin da ake nufi da kasab shine kasuwanci ko kuma wani aiki da za ka yi na ƙarfi a ɗauka ainihin a baka. Ina fata an gane. Sannan wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Sannan kuma Allah yake cewa haka ku ciyar, ku ba da sadaka, ku taimaka daga arzikin da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Har waye waɗancan malamai na sahabbai da tabi'ai suka fassara wannan wuri da noma. Kenan a cikin wannan wuri Allah yana umarnin manoma da cewa dukiyan nan tasu da suka tara ta hanyar noma mai tsarki, to su ciyar su yi sadaka. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kwaɓa da jan kunne da cewa: "Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna." Ya ku musulmi, kar ku nufi dukiya wadda take ƙazama ku je ainihin ku ɗibe ta ku yi sadaka. Walastum bi akhidhihi, wadda in an ɗauki irin wannan dukiyar an ba ku sadaka, ba za ku karɓe ta ba, illa an tughmidu fihi, sai kun rintsa ido. A lokacin da za ka ɗauki tuwo wanda yara suka mai da shi ɗan dago-dago, suka yi dama-dama da hannunsa a ciki, wani ya fyace majina a ciki, wani ya kaza, a lokacin da za ka ɗauka ka bayar, ka yi tunani, idan da za ka shiga irin halin da almajirin ya shiga, aka miƙo maka, za ka karɓa kai tsaye kana murna, ko za ka karɓa cikin rintsa ido? Allah ya ce kakka ba da irin wannan. Wannan rigar da za ka ɗauka ka bayar fasasshiya, da wannan fasasshen wando da za ka ɗauka ka bayar, duba ka ga idan da kai ne ka samu kanka a halin buƙata aka ɗauki wannan riga aka baka, Za ka karɓa kai tsaye ko kuwa za ka karɓa ne a halin larura da rintsa ido? Za ka karɓa ne a halin larura da rintsa ido. Ka ji ma'aunin kenan. Don haka ma'aunin ba da sadaka shine duk lokacin da za ka ba da sadaka, sai ka duba da za a kawo irin wannan abin a baka, in kai ne ka shiga wannan halin, za ka karɓa cikin murna ko kuwa za ka karɓa cikin rintsa ido? Idan za ka karɓi wannan cikin murna, to ka bayar da irin ta ake so. Idan ko ya zama za ka rintsa ido ne saboda ka shiga halin ƙasƙanci, to ka sani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ka ka ba da irin wannan. Ka ji abu na farko. Abu na biyu, kar ku nufi dukiyar da take ƙazamar dukiya ce, dukiya ce ta haram. Fansho ne na ma'aikata, sai ka tattara shi, sai ka je sai ka ɗibe shi, sai a juya maka shi a kasuwanci. Bayan wata 2, wata 5, an fitan maka da riba ko riba, sai ka ainihin je sai ka ba su kuɗaɗensu, kai kuma sai ka riƙe wannan riba ko kuma ka riƙe wannan riba. Ka sani da cewa idan kai haka haramun ne, kuma Allah ba zai albarkaci abin da ainihin ka tara a dukiyarka ba. Haka nake tunanin mai yiwuwa zan cike waɗannan ayoyi a ƙarshen wa'azina da wata aya wadda take da haɗarin tarawa da dukiya ta haram. Ko da kana sadaka, sadaka ba ta tsarkake dukiya haram. Kuma ka ji misalin da Allah ya yi, yanda cewa garin banza ne kuma a farau-faran banza zai ƙare, ba zai albarka ba. Komai daren daɗewa, in bai watse a hannunka ba, zai watse a hannun zurriyarka, ba zai albarka ba. Don haka ka tara dukiya haram. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Allah ya ce, wa'alamu, ya ku musulmi ku sani, annallaha ghaniyun hamid, Allah mawadaci ne kuma Allah mai godiya ne ta hanyar sakayya ga duk wanda ainihin ya abin da yake umarni da shi. A ƙarƙashin wannan aya da Allah ya cike ta da cewa Allah mawadaci ne, yana nuna cewa sadakar da kuke ɗauka kuke bayarwa ba za ta tsinana wa Allah komai ba, don Allah wadatacce ne. Don haka tun da kake sadaka, baka taɓa ganin an aje wani wuri an ce aje Allah zai zo ya ɗauka ba. Sai a ce ɗauki ka ba wani ɗan uwanka mutum ya ɗauka ya ci. Baka taɓa ganin wani hannu ya zuro daga sama ya karɓa cewa Allah ne ya wakilta wani a karɓa mishi ba. Haka in ka ɗauka ka bayar, kakka ɗauka cewa ka taimaki Allah, ka taimaki kanka ne. Jama'a, kun ji ainihin wannan aya wadda yake da ita ce zan yi sharar fage na wannan wa'azi nawa, domin a tabbatar da cewa lallai Allah ya yi umarni da yin sadaka, Allah ya umarni da ciyarwa, Allah ya umarni da sadar da zumunci, Allah ya umarni da zakka, Allah ya umarni da taimako. Amma kuma gaba ɗaya sharaɗin shine a dubi dukiya wadda take ta halal, daga cikin wadda ka samu da gumin kanka ta hanyar kasuwanci ko wani aikin ƙarfi ko kuma ta hanyar aikin da ka yi na noma ko makamantan haka. Don haka ba a tara dukiyar haramun a musulunci. Tara dukiyar haramun haramun ne. In kuma ka tara, ba a sadaka da dukiyar haramun. To kenan ya za ka yi in ka tara? Sai dai ka mayar da ita inda kai ka san ka je ka ɗibo ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Jama'a, to kun ji waɗannan ainihin nassoshi na Alƙur'ani waɗanda ainihin suke tabbatar mana da dukkanin maganganun nan da ne sharar fage na ainihin faɗe su. Sa'an kuma bayan da muka ji daga Alƙur'ani, jama'a, dama taken mu ahli sunna shine Alƙur'ani da hadisi, amma a bisa fassarar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Da ɗumi-ɗumi ka ji dai aya Alƙur'ani na ja. Ina cikin fassarar ta sai ka ji na ce a duba tafsirin Ibn Jarir Tabari, ga wata fassara daga wani malami cikin malaman farko, Ibn Abbasin, da almajirin shi Mujahid. Wannan shine taken mu ahli sunna. To sa'an nan bayan haka sai kuma hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Hadisan su ma ingantattu a bisa fassara da aka samo daga malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Don haka zan fara da littafi mafi inganci bayan Alkur'ani, shine Sahihul Bukhari. Malam Abdullahi Gwandu, Balaraba mutanen yamma, ya ce: sahihuhu ba'da alqur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi almu'awwalu kitabu sayyidil wara wadhabu anhu bima yaquluhu al-kadhabu.
Sannafahu fil masjidil harami inda maqami maulidil kirami. Ya ce Sahih Bukhari shine mafi inganci bayan Alqur'ani. Ya ce duk wani littafi in ya kai ya komo sai ka ji ya ce rawahul Bukhari, rawahul Bukhari. Ya ce Imamul Bukhari ya rubuta wannan littafi ne a Ka'aba, a garin Makka, inda aka haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Hakanan al-Imam Shafi'i ya ce kullul ulumi siwa al-Qur'ani mushtaghila illa al-hadisi wa illa al-fiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka fa waswasatu shayatin. Shafi'i ya ce duk wani ilimi bata lokaci ne, shirme ne, in dai ba a ce Alqur'ani ba, in dai ba a ji ana cewa haddathana ba, wane ya ba mu labari daga wane, shi kuma daga manzon Allah. Ya ce hakanan duk abin da ba waɗannan ba, ya ce to ɓata lokaci ne. Sai kuma ƙoƙarin fahimtar addini ta hanyar menene malaman farko daga cikin malaman fiƙihun sahabbai da tabi'ai suka faɗi. Ya ce to duk inda za ka nemo dalili a musulunci in ka wuce waɗannan matakai guda uku, ya ce to shaiɗan ne kawai ya maka kururuwa a cikin kunnanka. Allah maɗaukakin sarki raba mu da kururuwar shaiɗan. Ibn al-Qayyim shi kuma yake cewa al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'ayi faqihi. Yace ilimi shine a ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, sahabbai sun ce. Yace ilimi kenan. Yace amma in aka ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, sahabbai sun ce, to in aka samu wani malami ya yi wata magana da ta saba wa ta Allah, ta saba ta manzan Allah, ta saba ta sahabbai, ya ce to wauta ne ma ka kawo wannan maganar. To kun ga anan, kun ji yadda mu muke ahlus sunna, muna aiki ne da Qur'ani, muna aiki ne da hadisi, muna aiki da fassarar da malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka yi. Sannan dukkan malaman da suka biyo bayansu daga cikin malaman fiqihu mun yadda da fassararsu. Yo amma in aka samu wani malami da ya biyo baya ya yi fassara wadda ta saba wa ta malaman farko, to ba ma ɗaukanta. Saboda haka in ka tattara waɗannan maganganu na Imamu Shafi'i da yake cewa kullul ulumi siwal Qur'ani mushtaghila illa al-hadisi wa illa al-fiqh fi ad-din, al-ilmu ma kan al-ilmu qala Allah qala rasuluhu, al-ilmu ma kana fihi qala haddathana. Imam Shafi'i ya ce ilimi mu ji an ce haddathana, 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 duk abin da ya saba wa Allah ya ce, annabi ya ce, ya ce to wannan waswasi ne na shaidan, kururuwar shaidan ce. Ya ce babu laifi kuma koyan fikihu a cikin addini. Kenan mu ahlus sunna mun yadda da malaman fikihu, amma kuma ba mu tsarkake malaman fikihu daga yin kuskure ba. To idan suka yi kuskure, to sai mu aje maganganunsu, mu musu addu'o'i na alheri, amma ba za mu ɗauki maganar malamin fikihu ban ta saba ta Allah, in ta saba ta annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To Ibn al-Qayyim kuma abin da yake nuna mana, ilimi shine a ce Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, babu laifi. To a nan in aka samu wani malamin fiqihu ya yi magana da ta saba wa ta Allah, ta saba wa ta manzan Allah, to ba ya yi da gangan ba ne, don haka ba za a zarge shi ba. Sai a ce mai yiwa akwai abin da ya kai shi ga yin wannan maganar, amma ba wai yana ganin Allah ya ce ayi shi kuma ya ce kada ayi ba. Ba a taɓa samun malamin fiƙihu da yawa Allah haka ba. Manzan Allah ya ce kaza sunna ne, wani malamin fiƙihu ya ce bid'a ne, ba a taɓa samun wani malamin fiƙihu da ya haka ba. Shi yasa ɗaya daga cikin malamanmu na ahli sunna wanda ya zama jagora wajen bin tafarki da kuma karantar da tafarkin malaman farko da muke a kai, salafus salih, shine al-Imamu Ahmad, Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyya al-Harrani. Ibn Taimiyya ya rubuta littafi, ya sanya wa littafin Raf'ul Malami anil A'immatil A'lam. Ya ce ɗauke zargi daga manyan malamai. Ba a zargin Imamu Malik, ba a zargin Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad ko Ibn Hanbali ko ainihin Imamu Abu Hanifa ko Ibn Mubarak ko wani malami cikin malaman fiqihu, sun fi 40, wa ike magana huɗu, ba a zargin su. Dukkansu a immatul huda, limaman shari'a ne, ba a zargin su. Karanta Kitabu Shari'a wallafar al-Imam al-Ajuri, zaka ga ba a zargin su ko kaɗan.
To amma kuma da ike malamai ne, ilimi kuma yana da limit, ilimi yana da iyaka. Akwai abin da ba za ka gano shi ba, akwai abin da bai bayyana a zamaninka ba, akwai abin da ya zo maka amma bai zo maka ta hanyar da za ka karɓe shi ba. Don aka samu sun yi wata magana ta saba dalili, sai a ajiye ta, sai a yi musu addu'a ta gari, sai kuma ainihin a ci gaba da riko da abin da yake daidai. Wannan ita ce aƙidar mutum da ka san mu har zuwa yau, kuma ita ce aƙidar da muke fatan mu haɗu da Allah da ita, domin a kanta ne malaman da suka gabace mu suka ainihin rigaye mu lahira. Don haka ya Allah, ka ɗauki ranmu akan bin Alƙur'ani da Sunna da tsayawa a fassarar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Allah, kada ka taɓa ba da dama a kan mu bi wata magana wadda take kuskure ce a cikin son zuciya. Wannan hadisai ko waɗannan hadisai da zan karanto mana duk gaba ɗaya ga su a cikin Sahihul Bukhari, a cikin ainihin Kitabu Zakati. Zan fara karatu daga babi na 30. Imam Bukhari ya ce: babun ala kulli muslimin sadaqa. Dan uwa musulmi, dan kaka ce to su Albani suna suka a yi sadaka, a bara muke suka, a rinka yin bara, a mai da ita sana'a, ta zama an daina komai, zukata sun mutu. Amma har ka ji an ce muna suka sadaka, Allah ya tsare mu, saboda Ƙur'ani ya yi umarni da sadaka, hadisai sun yi umarni da sadaka, malaman musulunci kaf sun haɗu akan cewa sadaka addini ce. Wannan babu, Imam Bukhari ya ce wajibi ne kowane musulmi ya yi sadaka. Faman lam yajid, Imam Bukhari ya ce wanda bai samu abin yin sadaka ba, falyamal bil ma'ruf, to ya aiki na gari. Daga fitowa alfijir zuwa faduwar rana dole ne kai sadaka, ya kai dan uwa musulmi, dole kai sadaka. In baka samu abin yin sadaka ba fa, ka samu wani aikin alheri kai, amma kar ka sake rana ta fito, rana ta faɗi baka yi sadaka ba, kuma baka yi wani aikin alkhairi ba. Imam al-Bukhari ya ce: haddathana Muslim ibn Ibrahima, haddathana Shu'ba, haddathana Sa'id ibn Abi Burda, an abihi an jaddihi an annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala. Bukhari ya samo malam hadisin nan daga malamin shi Muslim dan Ibrahim ad-Dauraqi. Shi ko ya ce ya karbo hadisin daga malamin shi Malam Shu'batu dan Hajjaj Abul Bistam. Shi ko ya ce ya karbo wannan hadisi daga Sa'idu dan Abi Burda. Shi kuwa yake cewa ya karbo daga mahaifin shi Abu Burda. Shi ko Abu Burda ya ce ya karbo daga nashi mahaifin, shine Abu Musa al-Ash'ari, sahabi. An Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, shi ko ya ce ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya ce: ala kulli muslimin sadaqa, lallai ne kowane musulmi yayi sadaka. Faqalu ya nabi Allah, sahabbai suka ce: ya annabin Allah, faman lam yajid, wanda bai samu abin yin sadaka ba, gashi ka ce lallai. Qala, Annabi ya ce: ya amalu biyadihi, ya je ya yi aiki da hannun shi, fayanfa'u nafsahu, ya amfanar da kanshi, wa ya tasaddaqu, ya yi sadaka. Yanzu kun ga wannan hadisin abin da yake ce mana, idan gari ya waye lallai ka je kai sadaka. Sai ka ce to ai baka da sadaka. Sai Annabi ya ce je ka ka nemi inda ake aiki, je ka gashi can ana ɗiban leburori, je ka gashi can ana ɗiban mutane za su tafi gona, je ka ka samu wani zai kai shara, ka ɗauka ka kai, ka yi aikin da za a biya ka, ka je ka amfanar da kanka. Kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka amfanar da kanka sannan ka yi sadaka. Wannan yana nuna mana addinin musulunci ba sadakar kaɗai yake umarni da ita ba, yana faɗa da zaman banza. Me yasa ba ka da ₦50 da za ka yi sadaka? Ba ka da ita, to tashi ka je ka yi aiki. Ba ka da aiki, tafi ka nemi aiki. Kaga addinin musulunci yana nuna yadda ake yunkurar da kai, ka tashi ka amfana, ka tashi ka amfanar. Qalu fa in lam yajid, sahabbai suka ce to ya manzon Allah, mutum ya kewaya kaf bai samu inda zai aiki ba. Qala, sai Annabi ya ce: yu'inu zal hajatil malhuf, ya je ya samu wani wanda yake da tsananin buƙata ya taimake shi. Shiga cikin Tudun Wada, shiga cikin Daurawa, shiga anguwan Madaka, shiga cikin anguwar Gwargwaje, shiga cikin Tukur-Tukur, tafi ƙauye kaza, za ka je ka samu wani yana nan da tsananin buƙata, ya tsufa, ba shi da 'ya'ya.
Ba shi da lafiya, je ka ka zauna ka share mai ɗaki, je ka ka kakkaɓe wannan ainihin kuɗin cizo da ke damun shi, je ka ka wanke mishi kayan shi, je ka ka samu waccan tsohuwa ga ta nan ta makale ta kasa yadda za ta fita, ga tsufa ga makanci, riƙe mata sanda, fito da ita sarari, zaunar da ita inda take so. Yu'inu zal hajatil malhuf. Je ka ka samu wani katangashi ta zube, ya rasa yadda zai iya tada ita, amma ga ƙasa, je ka ka kwaɓa mishi ƙasar. Duk wannan yana daga cikin abin da za ka yi a wuni guda a tabbatar da cewa ka samu ka yi sadaka ta dukiya. In ba haka ba, ka yi wani aiki wanda za ka zan ka tsai da shi a matsayin sadaka. Qalu, sahabbai suka ce, ya manzan Allah, fa in lam yajid, idan mutum duk ya kewaye anguwanni da ƙauyuka da gidaje bai samu inda zai taimaka wani ba? Qala, manzan Allah ya ce, falyamal bil ma'ruf, ya je ya yi wani aikin alheri. Je ka ga kakakka can a ƙauye kaza, je ka ka gaishe ta. Ga ƙanin mahaifinka can a anguwa kaza, je ka ka gaishe shi, aikin alheri ne. Je ka kai ziyarar wani aboki naka saboda Allah, wannan aikin alheri ne. Annabi ya ce ka yi shi a matsayin wannan wuni guda. Wal yumsik an shar, kuma ya kame daga sharri. Daga fitowar rana zuwa faɗuwar ta, kakkai wa kowa sharri. Kar ka je ka kullawa na makirci, kar ka je ka ainihin yi sababin sakawa na a cikin kunci da damuwa. Manzon Allah ya ce, fa innaha lahu sadaqa, yin haka ma sadaka ce. Kaji, wuni yayi baka samu kuɗin yin sadaka ba, baka samu aikin yi ba, ka rasa inda za ka je ana ginin masallaci ka je ka kai gudunmawa, ka rasa abin da za ka yi. Manzon Allah ya ce ka yi wani abu na alheri, zauna ka yi salati, karanta Alkur'ani, sannan ka kame daga sharri, kar ka cutar da kowa a wannan yinin. Ka zauna lafiya, ka bar mutane su zauna lafiya. Manzon Allah ya ce, fa innaha lahu sadaqa, yin haka ma sadaka ce. Ma ahwajana ila amsali hadhihi al-aqwal an-nayyira al-munira an-nadira al-mubaraka al-maimuna min fin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan maganganun na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ana buƙatar su a kowane zamani, amma mun fi buƙatar waɗannan maganganun a wannan zamanin. Kun ji, addinin Musulunci ne yake cewa in gari ya waye baka samu sadaka da za ka yi ba, baka samu aikin yi ba, baka samu kaza ba, ka rasa abin da za ka yi, to ka je ka zauna lafiya, ka yi kowa sharri. Yin haka ma sadaka ce. Yanzu musulmi da suke da waɗannan nassoshin su ne ake zargi da cewa 'yan ta'adda? A yi ƙoƙari dai a gano 'yan ta'adda na gaskiya, mutanen da aka umarce su da kamewa daga yin sharri. Da bakinka da zuciyarka da gabarka an hana ka kai sharri. Aka ce in ka wuni ba ka yi sharri ba, matsayin ɗaya kake da wanda ya ɗauki dukiya ya bayar sadaka, matsayi ɗaya kake da wanda ya je aikin ƙarfi ya samu ya zo ya sadaka. Wannan shine addinin Musulunci, jama'a. Jama'a, kun ga wannan hadisi yana kwadaitar da mu game da yin sadaka ko? To don haka jama'a, ko da muka ce za mu yi wa'azi dangane da cewa bara haramun ce, ba muna nufin cewa to kuma ba da sadaka haramun ba ne. Za mu zo za mu warware maka, za ka fita daga duk cikin rudanin insha Allahu ta'ala. Sa'an nan a cikin wannan hadisi mun ji inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake karfafan musulmi dangane da wannan jiki naka, kar ka zauna da tumasanci. Gari ya waye ka sake jan mayafi ka kwanta, gari ya waye ka je ka zauna zauren wane ko ƙofar gidan wane, ya fito kuma ka ƙara zubewa. Addinin Musulunci cewa ya tashi ka je ka nemi aikin yi. Don haka kun ga wannan hadisi yana tabbatar da cewa tumasanci bai halatta ba. Shine kar ka bar zuciyarka ta mutu, tashi ka je ka yi wani abu wanda za ka samu abin da za ka rufa kanka asiri har ka ainihin taimaka wani. Za mu zo za mu ji Annabi ya taɓa yin wa'azi irin wannan wa'azin. Daga haka ne wasu sahabbai suka samar wa da kansu aikin yi, don ka gane cewa baka kai darajarsu ba. Don haka baka da dalilin da zaka ce ba za ka je ka tura baro ba, ba za ka je ka ɗauki kwangiri ba, ba za ka je ka ɗauki ice ba, ba za ka je ka yi kaza ba.
Baka da dalilin yin haka. Ina fata an gane. To sa'an nan Imam Bukhari ya sake ainihin wato kulla wani babi kafin wannan da ya kira shi da babun as-sadaqatu tukaffiru al-khati'a, babin da ke bayani akan cewa sadaka tana kankare zunubai. Al-khati'atu a nan ba kuskure ba. Kuskure ai ba laifi ba ne balle a kankare maka shi. Zunubi ake nufi. Zunubi da ka aikata, to in ka ba da sadaka, sadaka za ta ainihin kankare maka shi. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Qutayba haddathana Jarirun an al-A'mash an Abi Wa'il an Hudhaifah radiyallahu anhu qala قال عمر رضي الله عنه أيكم يحفظ حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الفتنة. Sahabi Huzaifa ya ce wata rana Sayyidina Umar ya miƙe ya ce jama'a cikin kuwane ne ya taɓa jin manzon Allah ya yi wa'azi dangane da fitina, dangane da bala'o'i waɗanda za su faru a duniyan nan? Wane ne ya taɓa jin wani wa'azi daga manzon Allah ya riƙe mana shi? Qala, sai Huzaifa ya ce qultu ana ahfazu kama qala. Huzaifa ya ce na haddace wa'azin manzon Allah game da fitintunu kamar yadda manzon Allah ya wa'azin haka na haddace. Qala, sai ainihin Sayyidina Umar ya ce innaka alaihi lajari, ai in dai wajen haddan magana annabi ce, ai kai in garma ne, kana da ƙwazo, in dai wajen haddan magana annabi ce kai gwarzo ne. Fa kaifa qala, faɗa min yaya manzon Allah ya faɗi. Qultu, sai na ce da shi fitnatur rajuli fi ahlihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruhu as-salatu was-sadaqatu wal ma'ruf. Ya ce fitintunin da mutum yake fama da shi game da 'ya'yan shi, fitintunu game da mata, fitintununka game da iyalanka da kake kwaramniya da su, fitintunin da ke samunka game da makwabcinka, to sallah da kake yi da ainihin wato sadaka da ayyukan alheri duk suna kankare ire-iren waɗannan fitintunu. Me ake nufi? Faɗa ya haɗa ka da matarka, ka buɗe baki ka zage ta, ka ci zalinta, ɗanka ka zalunce shi, ka zage shi ko ka tsine mai ba a inda ya dace ba. Hakanan makwabcinka ka cutar da shi ko kai mishi wani abu wanda bai halatta ba. Duk waɗannan zunubai ne. Sai manzon Allah ya ce sallah da sadaka suna kankare waɗannan zunuban. Sai kuma manzon Allah ya ce wal ma'arufu, hakanan ayyukan alherai da kake yi, sallama, sadar da zumunci, duk suna kankare ire-iren waɗannan zunubai da suka shafi zunubin da ke tsakaninka da matarka, zunubin da ke tsakaninka da 'ya'yanka, zunubin da ke tsakaninka da makwabtanka. Sannan sai annabi sai ce qala Sulaimanu, Imam al-Bukhari ya ce Sulaimanu mai riwayar hadisi ya ce qad kana yaqulu as-salatu was-sadaqatu wal-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Wani lokacin ma Huzaifatu ya ce manzon Allah ya ce sallah da sadaka da umarni da kyakkyawa da hana mummuna, samar da alheri a zamantakewa, samar da zaman lafiya, samar da ci gaba a zamantakewa, yin wa'azozi, nasiha, su ne ake tattarawa a musulunci ana kiransu al'amru bil ma'ruf. Waɗannan ayyukan na alheri da kake yi to suna kankare maka ainihin zunubai. Hakanan sallah, hakanan sadaka. Qala, da Umar ya ji wannan wa'azi da Huzaifa ya ce shi ya haddace, sai ya ce laisa hadhihi uridu. Kai ba fitintunu irin waɗannan ƙanana ba, don mutum ya zagi ɗan shi, don mutum ya zagi matar shi, don ya cuci, duk waɗannan fitintunu ne. Ba irin waɗannan fitintunun nake nufi ba. Walakin ni uridu allati tamuju kamaujil bahar. Jama'a cikin kuwaye ya taɓa jin manzon Allah ya yi wa'azi dangane da bala'o'i waɗanda za su samu, waɗanda za su hargitsa al'umma kamar yadda kumfar teku take hargitsa ruwa, kamar yadda igiyar teku take hargitsa ruwa. Ka dubi igiya a teku, sai ta ɗauki ruwan da ke gaba sai ta dawo da shi baya, sai ta ɗauki ruwan da ke gaba sai ta challa shi tsakiya, na tsakiya kuma sai ta callo shi ya yo waje. Allah ya sa ka taɓa zuwa ka ga teku. Sai in ka ga teku tukuna za ka gane wannan. Kuma daga nan za a gane mu'ujizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji manzan Allah ya buga misali da teku, amma manzan Allah bai taɓa ganin teku ba. Manzan Allah bai taɓa ganin teku ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Fitintunu waɗanda suke rikita mutane, na gaba ya koma baya.
Kana musulmi da safe, kafin magariba ka zama arne. Garinku na zaune lafiya, da daddare kafin gari ya waye gidaje 10 sun rushe, bom ya tashi. An fahimta jama'a? An waye gari shine shugaban ƙasa, kafin la'asar yana kurkuku, an yi juyin mulki. Ɗazu shine Senate President, an jima EFCC ta jefa shi a cell. Fitintunu waɗanda yanzu sai kaga sun hargitsa al'amura. Ko kun fahimta jama'a? Irin wannan nake nema. Wa ya taɓa jin jawabin manzon Allah akan haka? Qala, sai Huzaifa ya ce, qultu laisa alayka biha ya amiral mu'minina ba'asu. Ran sarkin musulmi ya daɗe, ranka ya daɗe Umar, waɗannan fitintunun ko sun zo ai ba za su shafe ka ba, ba ruwanka da su, don me kake tambaya? Bainaka wa bainaha babun mughlaqun. Waɗannan fitintunu lallai annabi ya ce za su faru, al'umma za su hargitse nan gaba, amma tsakanin kai da wannan fitintunun akwai ƙofa wadda take rufaffiya ce. Kala, sai Umar ya ce, fa yuksarul babu aw yuftah. Ita ƙofar da take tsakanina da fitintunun da za su faru, Umar ya ce, karya ta za a yi ko ko buɗe ta za a yi? Qala qultu la bal yuksar. Huzaifa ya ce annabi ya ce karya ta za a yi, ba buɗe ta za a yi ba. Qala, sai Umar ya ce, fa innahu idza kusira lam yughlaq abadan. In dai fitina har te fitina ta karya wannan ƙofa, to ba za a sake rufe wannan ƙofa ba har abada. Ka duba da kyau ka gani, in iska ta taso a guje ta karya ƙofarka, yaushe za ka nemo kafinta ana iskar? Gudu za ka yi kai kanka. Bala'i ya yi bala'i, ya ci ƙofa, don haka kai ma yanzu yake nema. Amma idan iska ta iska ta buɗe ƙofarka da ƙarfi, me kake ƙoƙarin yi in bata karye ba? Ƙoƙari kake ka mai da ita ka rufe, sai ga bala'in ya kwanta. To akwai bala'o'i da za su zo su faru bayan annabi ya rasu. Shine Umar ya san da su, amma bai san lokacin ba. Shine yake tambaya, a zamanin shi za a yi ko kuwa? Sai wannan sahabi ya ce, a ai tsakanin kai da fitintunun akwai ƙofa, wato ba a zamanin ka za a yi ba. Sai ce to na ji, amma ita ƙofar buɗe ta za a yi fitintunun su fito ko karya ta za a yi? Sai aka ce a ai ranka ya daɗe, karya ta za a yi. Sai ce to ko in aka karya ta ba za ta rufu ba har abada. Qala qultu ajal. Huzaifa sai ce ƙwarai da gaske, shi ma annabi haka ya faɗi, in dai aka karya ƙofar to ba za ta sake rufuwa ba. Qala, mai riwaya hadisi ya ce, fahimna an nas'alahu manil bab. Sai muka ji kwarjinin malaminmu, muka kasa tambayar malaminmu, shin wai wane ne ƙofar? Wane ne wannan ƙofar? Ala gafarta malam. Faƙulna li Masruq. Almajirai ne da malamin ya gama musu hadisin, ya gama musu fassarar, kamar su ce wai algafata malam, me ake nufi da ƙofar kuma me ma'anar karya ƙofar? Sai muka ga kwarjinin malamin, sai muka kasa. To amma cikinmu akwai wani ɗan yaro ƙarami, sunan shi Masruq. Sai muka ce wa Masruq, salhu, tafi ka tambayi malam. Fasa'alahu, sai tambayi malam. Faƙala, sai malamin namu Huzaifa sai ce, Umar radiyallahu anhu. Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, shine wannan ƙofar. Wato zaman Umar a kujerar shugabancin musulmi to wata garkuwa ce daga bala'o'i su afkowa musulmi. To idan Umar kwanciya zai ya mutu, ma'ana hadisin in kwanciya zai ya mutu, to za a naɗa wani shugaba cikin lumana kuma ya ci gaba da tare bala'in kenan. Amma idan kashe Umar za a yi, to karya ƙofa kenan. To ba wani shugaba da zai sake zuwa ya zauna kuma gwamnati ta sake zama har duniya ta tashi irin Umar. Abin da hadisi yake nufi kenan. Abin da hadisi yake nufi kenan. Shi Umar ya san kashe shi za a yi, saboda mai gidan shi ya gaya mishi, sallallahu alaihi wasallam. Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzan Allah yana zaune akan wani dutse, hadisin yana nan cikin Sahihul Bukhari da Muslim. A cikin wata gona, dutse ne haka, kututturen dutse, manzan Allah hau kan shi haka.
Sai aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar yana sallama. Annabi ya ce ku ce ya shigo, kuma ku ce albishirin shi, shi dan aljanna ne. Aka ji ranka ya daɗe, eh, Annabi ya ce ka shigo kuma ya ce ai maka albishir da aljanna. Abubakar ya ce masha Allah, madalla, na gode Allah. Ya shigo. Can sai aka ce ga Umar na sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce ya shigo, shi ma ku ce dan aljanna ne. Aka ji ranka ya daɗe, eh, Annabi ya ce shigo, amma ya ce kai ma dan aljanna ne. Umar shi ma ya godiya ga Allah ya shigo. Can sai aka ce ga Usman na sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce i'zanu lahu, ku yi mishi izini, wa bashiruhu bil janna, ku ce mishi shi ma albishirin shi dan aljanna ne, ala balwan tusibuhu, amma akwai bala'i da zai same shi a lokacin mutuwa. Shine a musulunci ba a taɓa kashe wani ba, kisan farko akan Usman aka fara yi na wulaƙanci. Ba a taɓa danna mutum an yi mishi yankan rago tun daga zamanin Annabi ba, sai akan Usman danne shi aka yi, aka yanka shi yankan rago, ba a ɓoye ba, ba da daddare ba, a har cikin gidan shi. Umar ku a masallaci ne a ɓoye aka zirari jiki aka soke shi aka nemi a gudu, amma Usman an tare shi ne, yana azumi zai sha ruwa, suka hana shi shan ruwa, ya yi saɓi zarce, suna nan sun kewaye gidan. Gari ya waye, ya leƙo ya ce musu ina gama ku da Allah, kun san ni sahabin manzan Allah ne? Suka ce Allahumma na'am, ƙwarai da gaske. Kun san lokacin da a garin nan musulmi suka rasa ruwa, suna siyan ruwa a wurin Bayahude Ruma, sunan Bayahudan kenan Ruma, ba Ruma ba, karka ce ba katsine da garinku ake, a ba Ruma ba, Ruma sunan Bayahudan kenan. Idan ya ga lokacin sallah ya kawai sai kulla rijiyar shi sai ya tafiye shi. In ya gane yau musulmi suna da wani sha'ani suna buƙatar ruwa sai kulle kawai sai ya tafiye shi. To da yake Bayahude capitalist ne, Bayahude ɗan gurguzu ne, ɗan jari hujja ne, kuɗi. Ran nan sai ce zai siyar da rabin rijiyar shi. Rabi, an taɓa sai da rabin rijiya? Eh, statistic ne. Yau ɗiban shi, gobe ɗiban wanda ya siya. Waye zai siya? Saboda tsabar neman kuɗi kawai. Sai Usman sai ya aika ya ce ku je ku ce mishi zan siya, duk abin da ya faɗa ku ce na siya. Usman da Hausa sunan shi Kundila. Abin da ake nufi da kundila da Hausa shine wanda duk garin nan an kasa siye shi zai siya, sai bai da buƙata, shi ake kira kundila da Hausa. Kundila da kaji ta Kano ai sunan wani ba Kano ne attajiri. Duk abin da ya gagari Kanawa siya sai a ce a je wurin shi, in dai yana so sai siya. Shine sai suka sa mai kundila, suna ne na mukami. Kowa ya kasa siye, in aka je shi zai siya, shine sai a kira shi kundila. To Usman kundila ne. Ya ce ku je, duk abin da ya faɗa ku ce na siya. Ce nawa? Ya ce kaza. Ce mai gidana ya siya. Ce yaushe zai kawo kuɗi? Sai ce ga su. Dama an bashi kuɗi a jakunkuna, kawai sai aka ƙirga aka bashi. To yaya abin zai kasance? Sai ce yau ɗiba na, gobe ɗiban Usman. Aka rubuta takarda aka yi signing, shikenan. Sai Usman ya tara musulmi ya ce to shikenan, duk ranar da take ɗiba na, ku je ku ɗiba kyauta, sadaka saboda Allah. Kuma ku yi guziri, ku cika bokitai da jarkoki wanda zai ishe ku har gobe. Don haka ba za ku sake buƙata ba sai jibi rana ta. Haka su Usman tsoffin 'yan kasuwa ne, in ba dan Qur'ani da hadisi ba duk mugunta sun iya. Amma Qur'ani da hadisi shekin regulating ɗinsu. Saboda haka yanzu ba mugunta suka yi ba, ya yi daidai ne, shi ne ya yi mugunta. Na haka musulmi su cika jarkokinsu ranar ɗiban Usman kyauta, free of charge, balash. Ranar ɗiban Bayahude, ran da za a siya, ya zo ya sa guga ya kada signboard ya yi ragi, ba wanda zai siya, yau da kowa ya wadatu.
Bayan makonni sai ce, "Qatalani Usman, Usman ya kashe ni, ku kira shi ya zo ya sai sauran rabin." To kun ga a cikin harkar kasuwanci ko? To yanzu ba zai siye ta yadda ya siye ta da ba. Haka ake yi. Da an siyan mai da rabin miliyan 1 ko? To yanzu tun da ya gane in bai siya ba, bai da buƙata. Na haka yanzu sai siye ta siyan gaskiya. Aka kori Ruma kunji. Sai Usman ya ce to da guga shi da gugar duk wani musulmi ɗaya ce a cikin wannan rijiya, kowa ya sha. Shine Usman ya leko da suka zo kashe shi ya ce, kun san a garin nan an taɓa samun lokacin da ba ruwa, ni na sai rijiyar Ruma, kowa ya sha rijiya kyauta? Suka ce, Allahumma na'am. Ya ce, amma yau kwana 3 ina azumi kun hana ni in sha ruwa makwarwa ɗaya. Suka ce, Allahumma na'am, ƙwarai da gaske. Khawarij ne, Boko Haram. Boko Haram na farko kenan. Yes, that was the first historical background of the Boko Haram. Ka saurari wani write-up nawa in Allah ya so, wajen shafi 100 ne da turanci. Za mu zo kowa zai same shi, ka kwantar da hankalinka. Za mu yi shooting nashi on the site. Na riga na gama rubutun gaba ɗaya, kawai za mu yi editing ne insha Allah. The historical background of Boko Haram in Islam. Za ka ji wannan kisar a ciki. Farko-farkon su kenan. Musulmi ne amma suka zo da makami za su kashe sahabi. Yana gaya musu ayyukan alheri, suna cewa gaskiya ne, amma sai mun kashe ka saboda mu mun hukunta kayan ridda. Ya sake cewa, ina gama ku da Allah, kun san sanda za a je yaƙin Tabuka musulmi ba su da abin hawa, ba su da abinci? Na yo odar kaya a garin nan sun shigo, abinci da man gyada da man shanu, duk garin nan aka taya, amma na ce an bani ribar da tafi wannan. Na'am, yaya tarihin yake? Za a je yaƙin Tabuka, musulmi suna cikin yunwa da talauci da rashin abin hawa, lokacin zafin rana ne. Sai ga kayan Usman sun shigo, yayo oda daga ƙasar waje, trailer trailer. Ka kalli abin a zamanin nan, jiragen ruwa. To a wancan zamani laftu ne na raƙuma, shinkafa, hatsi, manja, man gyaɗa, man shafa, komai akwai. 'Yan kasuwar Madina suka zo suka yi ta tayawa. Usman yana cewa an bani riba fiye da wadda ka bani. Sai aka je aka nemo kundilar Madina, wanda daga kanshi to sai dai Usman din. Aka kira shi ya zo, ya ninka abin da waɗancan mutane suka siya don Usman ya siyar mai. Sai Usman ya ce an bani riba fiye da wannan. Sai shi kundilan ya tambayi Usman, don Allah mai gida, ka san wannan kalmar ma a kasuwanci mukami ce? Eh, mai gida. Je ka yan goro ka tambaya. Mai gida, mai gida a kasuwanci ita ma mukami ce. Ya ce mishi, mai gida, waye baka riba? Sai ya ce Allah. Dama alaramma ne, sai ja aya, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, bi anna lahumul janna. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yi cinikin rayuka da dukiyar muminai akan zai ba su aljanna. Sai ya ce kaji inda Allah ya siya ya biya. Na haka ba za ka iya bani abin da ya fi aljanna ba. Ya ce ya ƙwarai da gaske mai gida. Ya ce tashi ka tafi. Waccan kalmar da na faɗi, ka karanta wani littafi, The Caravan of Kola. The Caravan of Kola. Je kan kana da wani kaka wanda ya sana a goro, ka je zai fassara maka me ake nufi da mai gida. Haka suke cewa Sayyidina Uthman master. Ina fata an gane. To mu dawo kan hadisin Usman. Sai Usman ya ce waɗannan khawarij, ina gama ku da Allah, kuna da wannan tarihin? Suka ce muna da shi. Kun san me Usman yayi? Sai ce wannan dukiya da abinci gaba ɗaya da raƙuma duka, ya ce a ba sojojin musulmi su ci su sha, Su bar wa iyalansu guzuri, su hau dawakan da raƙuman su je su yi jihadi. Manzon Allah na gida, rana tsaka aka zo aka ce ga abin da Usman ya yi. Manzon Allah ya jawo mayafin shi a guje taho masallaci, aka kira sallah, aka tara musulmi. Manzon Allah ya ce: "Ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau." Manzon Allah ya ce musulmi, daga yau duk abin da Usman ya yi wa Allah, Allah ya yafe mishi. Usman ba zai sake laifi a wurin Allah, Allah ya kama shi ba. Usman ya ce musu, dan Allah kun san an yi haka? Suka ce, Allahumma na'am, mun sani. Ya ce, amma ba za ku banni in sa ƙwallon dabino ƙwaya ɗaya a baki na ba yau kwana 3? Suka ce ba za mu bari. Me yasa? Suka ce kayi ridda, sai mun kashe ka. Sai ya ce wallahul musta'an. Ana cikin haka sai su Sayyidina Ali suka ci ƙarfinsu, sai suka buɗa, sai suka shigo cikin gidan Usman. Suka ce, Usman, yaushe kana khalifan musulmi za mu bari a danne ka a yanka kamar rago? Sai Usman ya ce, ku bar su su kashe ni, don ni kaɗai za su kashe. Idan yanzu kuka taya su, mutanen da za a kashe tare da ni suna da yawa. Don haka haka ya wartaki su Aliyu suka fita. Ya ce ku banni, ya zaman shi shi kaɗai akan buzu. Suka yi kururuwa, suka ce me ake jira ne? Suka je suka danne shi, suka yanka shi yankan rago. Sayyidina Uthman kenan, Allah ya ƙara mishi yarda. A lokacin shekarun shi 84 a duniya. Na haka idan 'yan Boko Haram sun kashe General Shuwa, mu ba za mu yi mamaki ba, because we have history in our hands. Muna da tarihi. General Shuwa bai kai shekara 84 ba. Khawarij sun kashe Sayyidina Uthman shekarar shi 84. General Shuwa general ne a Nigerian Army. Sayyidina Uthman fa field marshal ne a cikin sahabban manzan Allah. The difference is clear. So kar ku damu jama'a, tarihi ne. Mu musulmi duk muna da tarihin a hannu. Yan boko ne masu karatun tarihi da waɗanda ba su yi karatun addini ba, su ne wannan hayaniyar ta zama musu baƙuwa. Amma duk wanda ya karatun musulunci, ga ta nan birjik. Canza suna da za ta yi ba zai sanya ta canza siffofinta ba. Shi yasa a cikin wannan makala tawa da zaka ji ta, zaka ga zan kawo maka characteristics of the Kharijites, sai in sa in bracket Boko Haram. Menene siffofin 'yan Boko Haram tun wancan zamanin? Zaka ga gasunan, gasunan, gasunan. Kuma mune muna kawo dalilai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar kullun dai. Allah ya taimaka. Jama'a kun ji. Qala qulna fa'alima Umar man ta'ani. Almajirai suka tambayi Huzaifa, na da hadisin nan ne yanzu nan, Umar ya san wanda kake nufi da ƙofar? Qala na'am. Huzaifa ya ce ƙwarai ya sani. Kama anna duna gadin laila, kamar yadda ya san cewa bayan yau sai gobe, daga yanzu sai mai sai dare, daga dare sai wayewar gari. Ai ka san duk sanda gari ya waye me ake jira? Dare ya kinan ko? Duk sanda rana ta yi dare me ake jira? Wayewar gari. To kamar yadda Umar ya san haka, ya san shine ƙofar, ya san ran da duk aka rasa shi, kuma ya san za a rasa shi ne ta hanyar me? Ta hanyar kisa. To bari in karasa mana wani hadisin, dan hadisan suna shiga juna, amma kowanne ina sane da yadda nake kawo shi. Annabi yana zaune akan dutsen, ba manta ba, cikin gona. Abubakar ya shigo, Umar ya shigo, Usman ya shigo. Akan haka muka tsaya. Da Usman ya zauna akan dutse, sai dutse ya tangadi haka, sai manzon Allah ya daki dutse ya ce askin. In ba manzon Allah ba, duk wanda ya haka ku kai shi psychiatric, akwai tabuwa. Eh, dutse kai magana da dutse, sai annabawa suke magana da duk wanda dutse ya yi rawa haka, sai manzo Allah ya ce askin, fa innama alayka nabi wa Siddiq wa shahidan. Ya ce kai ka natsu mana, annabi ne ke zaune a kanka, da siddiƙi shine Abubakar, da shahidai guda biyu. A ina manzo Allah ya faɗa haka? A gaban Abubakar da Umar da Uthman. Don haka da Umar da Uthman sun san kashe su za a yi.
Shi yasa kullum sai Umar ya zo da wata addu'a sai ta ruɗa musulmi. Kullum sai a ji Umar yana cewa, "Allah ka ɗauki raina, Allah ka bani darajar shahada, Allahumma mnahni shahada waj'al mautati fil Madina." Allah ka bani darajar shahada, Allah ka sa mutu a Madina. Sai mutane kullum suna cewa, to ai akwai tufka da warwara, Allah ya bashi shahada kuma Allah ya ɗauki ran shi a Madina. To Madina ai garin musulunci ne, za a yaƙi a Madina ne? Shi ya san cewa manzan Allah ya yi mishi bishara kuma ya faɗa mai tarihin cewa shahada zai yi. To amma kuma ya san falalar mutuwa a Madina. Na'am, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ka yi fatan ka mutu a Makka ko Madina ko birnin Kudus. Shi yasa ka ji mawaƙin Hausawa shekara 30 da wani abu da suka wuce yake cewa, "Allah kai ni Madina in mutu can." Daidai ne ka yi addu'a Allah ya kashe ka a Madina ko ya ɗauki ranka a Makka ko a birnin Kudus. Annabi Musa ya taɓa addu'ar haka, manzon Allah ya bada labari. Hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari, Kitabul Jana'iz. A ƙarƙashin wannan, ashe Sayyidina Umar ya ji abin da ya ji ne daga manzon Allah, yake fatan Allah ya tabbatar mai da mutuwar shahada, kuma ta zama mutuwar shahadar a cikin ainihin garin Madina. Kuma haka ta faru. Yana cikin sallah asuba, a raka'a ta farko, masallaci ne da duhu a lokacin, sai ga ainihin Abu Lu'lu'atal Majusi, wani zindiki arne ba farishe, bawa ne dama aka kawo su aiki. Sai na Umar ya gansu sun fara yawa a gari, har ya tsaya yana gargaɗin mai gidan shi Mughiratu bin Shu'ba, "Kuna ɗibo waɗannan mutane, in suka yawa a garin nan, garin ba zai mana daɗi ba." Sai Abu Lu'lu'a ya harare shi, ya ce, "Aikin banza, za mu haɗu ne." Umar ya dubi sahabbai ya ce, "Jama'a, ina sarkin musulmi, shugaban ƙasa, bawa ɗan ƙasar waje yana gargaɗi na a garinku, kuna ji?" Bayan kwanaki kaɗan, da Abu Lu'lu'a da Fairuz dukkansu Farisawa ne, sai suka zauna suna hira da wata wuƙa a tsakiyarsu, suna caccaka ta a ƙasa. Suna ganin wani ɗa daga cikin 'ya'yan Umar, wani saurayi, sai suka yi shiru. Da ya wuce suka harare shi haka. Bayan kwana 2 sai ga Abu Lu'lu'a ya shigo masallaci sahu na biyu da asuba, amma ya rufo alkyabba. Ashe ya taho da wannan wuƙa ne. Wannan wuƙa zindimemiyar wuƙa ce, ga kaifi ga tsini, sannan a tsakiyarta tana da kunnuwa guda biyu, ita Laraba ke kira mi'wal. Ya riko ta. An san ba musulmi ba ne, amma yau da aka gan shi cikin masallaci sai aka tsammaci ya musulunta ne. Kun ji fassarar da musulmi suka yi. Ana fara sallah, Umar ya fara sura kenan, sai aka je na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wannan kafiri ya yi tsalle, ya tura wanda ke gaban shi, ya je ya samu Umar ya zindima mishi ita a ciki, amma sai ta goce, sai ta sauka a mara Umar. Da ya soka ta, ya tabbatar da tsinin da kaifin sun shiga, sai ya jawo ta, sai kuma ta farki dama da hagu tun da tana da kunnuwa. Sai Umar ya faɗi. Sai ya ishara Abdurrahman ibn Aufin ya zo ya cika sa wannan sallah. Aka yi ƙoƙarin kama shi, sai ya ringa ainihin ɗaukan wuƙar yana sara dama da hagu. Sai aka samu wani musulmi, sai ya ɗauki rigar shi burnus, ita ce 'yar Maroko, riga mai hula, sai ya ɗauke ta sai jefa mishi, sai ya shaƙe shi, sai suka kada shi. Da ya tabbatar da asirin shi zai toni, sai daddaba wa kanshi wuƙar, shi ma sai ya mutu. Har ma ya riga Sayyidina Umar mutuwa. Ku dubi yadda kafirai suke da security of information. Ya san in aka kama shi za a ji suwaye suka turo shi. Don haka da ya bari haka, kuma ya san ta mutuwa zai, to gwamma ya mutu da wuri don kai ya tona asirin iyayen gidan shi. Look at how powerful they are in terms of securing their information. Suna riƙe bayanai, suna riƙe sirrinsu. Yaya kuke ku musulmi? In aka gaya muku magana a masallaci, har tsima kake a gama wa'azin, ka je ka faɗe ta, ka je ka rubuta ta a Facebook.
Jama'a, kuna ji? Kun ji kissar kisan Sayyidina Umar kenan. Bayan kwana 2 aka kira likita ya zo ya ɗinke wannan wurare na cikin Umar. Sai Umar ya sa ɗan shi Abdullahi ya miƙo mai nono. Yana shan nono sai ga nono ya dawo ta inda aka yi ɗinki. Sai ce, to rayuwa ta ƙare, ku saurara, yanzu abin da ya kamata a yi tattalin ina za a kwanta. Ya ce, Abdullahi, tashi ka je wurin Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce mata Umar, kar ka ce mata sarkin musulmi, ka ce mata Umar na gaishe ta bayan gaisuwa, yana roƙon wannan fili da ya rage a ɗakinta. Ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga kabarin Abubakar, to akwai wani ɗan fili da ya rage haka. To don Allah, tun da ɗakinta ne, Umar na roƙonta arziki, in ya mutu a kawo shi a rufe shi, ya zama gashi ga abokan shi. Ya ce, amma in ka je kakkace mata sarkin musulmi don kar ta ji cewa akwai iko a cikin, ka ce mata Umar. Da ya je ce, ranke daɗe, Umar ya aiko ni, ya ce bayan gaisuwa ga arzikin da yake nema. Sai ta ce, kash, gaskiya da na tattali wurin nan ne don ni kaina in na mutu a rufe ni nan, mijina nan, ubana, ni kuma in zama nan. Amma wallahi tun da Umar na so, ka je ka ce na bashi. Umar na kwance cikin jini, sai aka ce, ranka ya daɗe, ga Abdullahi na ya dawo. Sai ce, kuta da ni zaune. Sai aka tashe shi zaune. Ya ce, yaya, me ka zo da shi? Ya ce, taimaka izini. Sai ajiyar zuciya, ya ce, alhamdulillah. Ya ce, a duk duniya yanzu ba abin da ya rage min shine a yi min alfarma, ga kabarin Annabi, ga na Abubakar, ni kuma in zama gani nan. Abin da nake so kenan. Ya ce, to amma Abdullahi, ya ce, in na mutu a ɗauki gawata a je a tsaya ƙofar ɗakinta, a sake mata sallama, a sake mata gaisuwa, a ce to ga Umar fa yana sake roƙon alfarma. Ya ce ta yiwu ta yi izini ne jiya, ta ga ina da rai, yanzu tun da ban da rai za ta iya canza ka ai mata ƙarfi da yaji. Jama'a, kun ji, waɗannan su ne shugabannin musulunci. Waɗannan su ne shugabannin musulunci, domin ɗakin nata ne kuma abokan shi ne a kwance. Madadin ya rubuta takarda ya yi wa kanshi CFO na wurin, ya ce ya mallaka wa gwamnati, amma ya san cewa zalunci ne. Manzo Allah ya ce in ka ci ƙasar wani ɗani guda, ranar kiyama za a nannaɗo ta tun daga ƙasa ta ɗaya har ta bakwai, a ɗora maka a wuya, a kaɗa ka kai wutar jahannama. Hadisi ne sahihi, yana cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihi Muslim. Dan haka da ya rasu, aka ɗauki gawar shi, aka je aka gaida Aisha, aka ce ga Umar yana sallama, ran ke daɗe, bayan gaisuwa, kin ba da izini cikin farin rai? Ta ce ai na yi izini. Shine aka je aka haƙa aka rufe shi. Yasa sai kaburbukan suka zama ga su nan haka. Ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ga kabarin As-Siddiqul Akbar Abubakar ne Siddiq, ga kuma kabarin ainihin Umarul Faruq. Kaburbuka guda uku a cikin ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ɗakin As-Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Alfazazi Al-Gharnati a cikin Ishiriniya ya ce, salatan wa tasliman ala qabri Ahmada wa qabri Abi Bakrin wa qabri Abi Hafsin. Ya ce Allah ya daɗin tsira ga kabarin Ahmad, shine manzon Allah, da kabarin Abubakar da kuma kabarin Umar. Kaji yadda tarihin yake. Ka karanta Sahihul Bukhari, za ga cikakken tarihin yadda waɗannan kaburbuka suke. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. To jama'a, kun ji. Ƙarshe dai Huzaifa ya ce, zalika, ai abin da ya sa Umar ya san magana da na faɗi gaskiya ce, anni haddathtuhu hadithan laysa bil aghalit. Hadisi ne na karanta mishi na Annabi, shi ya san ba shirme bane, Annabi ne ya faɗi duk waɗannan maganganu. To ko da ike ban ce Annabi ba, amma ya san duk maganganun Annabi ne. Don haka ya tabbatar da cewa shi Umar shi ne ƙofar, kuma in kashe shi aka yi to za a naɗa sabon khalifa lafiya, kuma za a zauna lafiya in mutuwa yi. Amma in kashe shi aka yi to za a naɗa sabon khalifa, amma zaman lafiya ba zai samu ba. Don haka har yau duniya ba ta sake komawa ta zauna lafiya yadda Annabi ya batta ba har zuwa Abubakar da Umar.
Kuma ba za ta sake koma ta zauna lafiya ba. Ba wai addu'a muke ba, a haka abin yake. Ana gamawa da kaza sai ka ji kaza ya taso, ana gamawa da kaza sai ka ji kaza ya taso. Fitina ta yau daban, ta gobe daban. Shekaru 10 da suka wuce iri daban, wata shekara 10 tata daban. Haka fitintunu. To irin waɗannan fitintunun, jama'a, mahallin shahid na wannan hadisin shine muna son mu ji cewa sadaka tana kankare zunubai, amma garin haka shine sai muka ji karatu mai yawa. Da kar a manta, har yanzu muna bayani ne dangane da falalar sadaka da kuma muhimmancin ainihin sadaka, da kuma bayani akan cewa lallai sadaka tana ainihin share dukkan zunubi, tana wanke musulmi daga dukkanin ainihin wani laifi. To jama'a, bayan da ka ji falalar sadaka da kuma bayani ainihin akan alherin sadaka, za mu tsallaka zuwa ga kanun laccanmu na gaba, shine bayani dangane da muhimmancin kana da talauci amma ka kame, kana fama da babu amma ka daure, ka cije, ka aji buƙatarka. Imam Bukhari ya ce babul isti'fafi anil mas'ala, babin da ke bayani akan mutum ya kame daga roƙo ko tambaya ko bambaɗanci ko bara. قال حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه إن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأعطاهم. Sahabi Abu Sa'id al-Khudri ya ce wasu mutanen Madina ne suka zo suka roƙi manzon Allah, ya manzon Allah, ba mu da abin cefa ne, ba mu biya wa yara kuɗin makaranta ba, katanga ta rushe, ɗaki na zuba, ya manzon Allah, ba mu yi abincin sallah ba, ya manzon Allah, ana bin mu bashin kuɗin haya. Larurori ga su nan suka zo da manzon Allah iri-iri. Manzon Allah ya ɗiba ya ba su. Thumma sa'aluhu, da suka ji daɗi kuma sai suka sake dawowa. Fa'atahum, sai ɗiba ya ba su. Thumma sa'aluhu, suka sake dawowa, fa'atahum, sai ɗiba ya ba su. Me yasa? Ma qala la, laula shahadatu kanat la'uhu na'amu. Manzan Allah a cikin dictionary shi babu no, babu babu, babu a'a. A cikin karatun manzan Allah shi ba a zuwa a ce ya bayar ya ce babu, ko ya ce na hana. Manzan Allah baya haka. In ka zo akwai sai ɗauka ya baka. In ka je kayo kwana ka da ka ce baka, sai ɗauka ya baka. In ka sake kwana sai ɗauka ya baka. Shi baya cewa babu. Jama'a kun fahimci wannan shine manzan Allah. Duk duniya ba a taɓa yin irin shi ba, shi kaɗai ne har cikin annabawa. Ya fi kowa farar zuciya, ya fi kowa alheri, baya tsoron talauci, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma manzan Allah bai taɓa tara dukiya ba, bai taɓa ajewa ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma qala la. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahih Bukhari. Manzan Allah na zaune sai wata mata ta saƙo zani, sutura ta sawa sabuwa kar, zaren ma na musamman saboda wannan saƙan manzan Allah za ta yi wa. Ta ce, ya manzan Allah, ina da masaƙa ne, shine ne maka saƙa ta musamman. Manzan Allah ya ɗaga mayafi ya kalle shi ya ji daɗi, sai ya shiga ciki sai ya cire. An fahimta jama'a? Ya shiga zai cire, sai wani ya ce, ya manzan Allah, ina da magana. Manzan Allah ya shiga, ya fito kenan ya sawo yana murna. Sai wani ce, ya manzan Allah, don Allah ka bani wannan zani da ka sa, wannan mayafi. Sai manzan Allah ya ce, ina zuwa. Sai ta sai ya shiga cikin gida. Yana shiga sai sahabbai suka ce, kai dai baka da mutunci, kana ganin mutumin nan an bashi yana murna ya sa za ka karɓa. Ya ce, wallahi na roƙe shi ne don a yi min likafani da abin, gashi sabo, gashi ya taɓa zufar jikin shi, shine nake so in adana a lulluɓe ni ciki, ni ma in samu rahama ta nan. Manzan Allah rahama ne. Fitsarin shi ma an kasha aljanna za ka tafi, fitsarin manzan Allah, balle zufan manzan Allah wadda take ƙanshi. Hadisi ya zo sahihi cikin Abu Dauda da Ahmad da Ibnu Majah da Tirmidhi. Manzan Allah ya yi fitsari a ƙoƙo da daddare ya aje a ƙarƙashin gado. Da safe sai ya tuna, ya kira baiwa Barira, e je kiki ɗauko fitsari yana na a ƙoƙo ki zubar. Barira da ta je sai ta tsuguna a gaban gado ta shanye.
Sai ta fito, sai ta aje koko. Manzo Allah ya ce, "Ina fitsarin?" Ta ce, "Na shanye ya manzo Allah." Ya ce, "Ki je, aljanna ta tabbata gare ki, wuta ba za ta ci ki. Fitsarin manzo Allah in ka sha, aljanna za ka tafi. Amma ba a kiyasi, ba a kiyasi. Kar ka sake ka sha fitsarin wani, wallahi. Ba wanda yake da wannan karama duk duniya, babu wallahi. Kar ka je ka sha, kar ka sha gonorrhea, syphilis. Kar ka je ka sha ciwon fitsari, ka je ka abin nan, ka sha ciwon sanyi, ko ka je ka sha AIDS, kanjamau. Ba a shan na kowa, na manzan Allah ko ana shan shi. Saboda haka wannan mutum ya ce, "Wallahi na roƙi annabi ne ba don komi ba, don dai a yi min likafani." Yana fitowa ko ya manzan Allah, sai mutumin ne ya kuɗin da na abin shi ya makale, ya je gida ya ɓoye. Sahabi mai ruwa ya ce, "Wallahi da shi muka yi mai likafani ko mutum." Saboda munafiki da Allah ya ce zai saka shi a wuta a ƙur'ani, da ya mutu, ɗan shi ya roƙi manzan Allah, ya ce, "Ya manzan Allah, babana ka san matsayin shi, munafiki ne, ɗan wuta ne, amma kuma saboda tausayin uba, ya manzan Allah, ka taimake ni, rigarka da kake sawa ta ciki, jamfa wadda take taɓa jikinka da zufa, ka taimake ni ka ɗan lulluɓa babana ko zai samu sauƙin azaba." Manzo Allah ya ce, "Insha Allah." Shi manzo Allah baya cewa a'a. Musamman wannan munafikin, duk da munafincin shi, ya taɓa wa manzon Allah alheri. Da Hamza ya rasu, sai ya kudunduno mayafi babba, ya ce, "Gashi, kai wa kawunka likafani." To yau kuma shi kuma ɗan shi ya zo ya roƙa, kuma ɗabi'a shi baya cewa a'a, balle gashi mukafa'a ce, an yi mai alheri, zai rama da alheri. Sai je ya ɗauko, sai ba ɗan. Sai ɗan ya ce, "Ya manzan Allah, kakka gaji dai, ya haƙuri, taso mu je ka lulluɓa wa babana da kanka, kuma kai mishi addu'a, ka tofa mishi don dai ya ɗan samu sauƙi, a dai ciccika dai haka." Har an saka shi a kabari, aka kwakulo shi, manzo Allah ya tofi, ya tofa mishi, aka kawo aka nannaɗa mishi dan dai ya samu sauƙi. Shine Allah yake magana kan shi a Qur'ani, yace, "Wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim." Wanda ya ɗauki nauyin yi wa Aisha ƙazafi yana da azaba mafi girma. Na haka tun a nan duniya Allah ya tabbatar da zai mai azaba. Amma manzon Allah, saboda laushin zuciya, manzon Allah saboda alherin shi, ya ɗauki tufafin shi ya ba wannan kafiri, munafiki, zindiki, wanda tsawon rayuwar shi gaba ɗaya ya ci gaba da cutar da manzon Allah ne. Ma ƙalala, manzon Allah baya cewa a'a. Jama'a, kun fahimci wannan? Ɗaya kenan. To in aka zo wannan babin kam, manzon Allah kuma hadisan shi ba su karewa. Sai dai bari mu kawo misalai guda huɗu kawai, kaji ɗaya. Misali na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wani mawaƙi ya yi zambo ya zage shi, sai manzon Allah ya ce a je a ciro kan shi. Ƙanin shi mawaƙin ya musulunta, sai ƙanin ya rubuta takarda, sai ya aika wa dawan shi, "To kai, manzon Allah ba da fatawa a kawo kanka, na haka ina baka shawara ka san yadda za ka yi, in ma ka gudu, in ma ka gudo ka zo ka musulunta." To sai ya ɗauki shawarar ya gudo ya zo ya musulunta. To amma ya zai ya kawo ga manzan Allah wani bai haɗu da shi ya kwamtse shi ba? Sahabbai kowa ya wasa wuƙar shi, tunda manzan Allah ya ce a kawo kan shi. To kafin ka iso daga Tudun Wada ka iso Gwargwaje, wani ya haɗu da kai ya cika da kai. Saboda haka sai rawani, sai amawali irin na buzaye, ya rufe jikin shi kaf, ya rufe fuska, sai ya taho gidan Abubakar, ya ce, "Na zo wurinka ne ka saka ni cikin alfarmarka." Ya ce, "To waye ka?" Ya ce, "A'a, sai ka saka ni cikin alfarmarka tukuna." Ya ce, "Na saka ka." Sai ya cire amawali. Sai Abubakar ya ce, "Ka amma mayaudari ne ka." Ya ce, "A'a, na ji an yi fatawa ne akai na, shine na zo in tuba. To kada kafin in kai wani haɗu da ni ya buge, shine na zo in shiga alfarmarka, kai kuma ka kai ni wurin annabi." Sai Abubakar ya ce, "To mayar da amawalin ka, ka san yawwa akwai sojojin Muhammadu suna nan, mayar da amawalinka." Sai mai da amawalin shi, sai abin nan. Ana tafiya ana ganin Abubakar da shi da wani buzu ne, wannan wane ne ne, daga Nijar ne ko daga Kwatano? Eh, to Abubakar ya kai shi ya zaunar da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "Manin rajul, wane ne?"
Faɗi waye kai? Ce a bashi amana dai, a bashi amana, a saka shi a cikin jiwari, a yi mai alfarma cewa ko an gane shi ba. Annabi ya ce an saka ka. Sai ya buɗe, manzo Allah sai ya ce ka, amma kai mayaudari ne. Sai miƙe tsaye, sai ce tabat su'adu mutayyamun ghairu matbulu, innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun. Ya ci gaba da yaban manzan Allah, yana ɗibo sunan kakannin manzan Allah, ya ne manzan Allah kirari. To ka ji fa, laifi ya an ci a kawo shi, kuma yanzu ya yi hikima ya zo. Da manzan Allah ya ji wannan mutum yana yaban shi, yana faɗin gaskiya, sai manzan Allah ya cire rigar shi fa, mayafin shi, sai ya yafa mishi. Ma'ana yanzu na yafe maka, kai ga kyauta ma. Kun ji fa? Kai ka taɓa jin inda aka yi haka? An yi laifi, an tuba, an kawo maka mutum, ka zo yanzu ana son ya shiga beli ne ko ba a karɓa ba ko yaya, kuma daga ƙarshe mutumin ya tashi da kyauta mafi girma, ita ce rigarka. Duk duniya sai manzon Allah yake da wannan farar zuciya. Misali na biyu.